Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna bal 'allimna da'iman anna al fashala dariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. A yau da taimakon Allah subhanahu wata'ala za mu yi magana ne akan dalilan da suka jawo yin hijira zuwa Madina kafin mu shiga magana akan yin hijira din. Domin ƙaura daga wani gari zuwa wani gari ba ta yi sai da dalili. To na musulunci ma haka da akwai dalilai da suka jawo. Abu na farko dai, Annabi alaihi salatu wassalamu amintacce ne a gurin al'ummarsa, har sun sa masa suna as-sadiqul amin. Akwai gaskiya, akwai amana. Ajiye ajiyensa na dukiya mai muhimmanci shi suke bawa, da abin da ya gaya musu sun amince da shi. To amma yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi, aka sauka masa da wahayi, daman Waraqatu ibn Nawfal yana cewa za a kore ka daga garin nan. Har yake ce masa yanzu za su kore ni garin nan, ce ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi sai an yi gaba da shi. Me yasa za a yi gaba da shi? Saboda yana karo ne da son zuciya. Da ita kuma zuciya duk abin da take son aka hana ta, to za ta haifar da, wato za ta haifar da matsala. To don haka Annabi alaihi ya zo da abin da yake karo da son zuciyar mutane. Allah kawai subhanahu wata'ala shi za a bi. To yayin da ya zo da wannan kira nasa alaihi salatu wassalam, a asirce ake yi. Wanda suka ba da gaskiya da shi sai na kusa, Nana Khadija radiyallahu anha, sai na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, sai na Zaid ibn Harisa radiyallahu anhu, sai na Abubakar radiyallahu anhu. Wannan su suka fara ba da gaskiya. Ana tafiya a asirce ana kira. To da aka je shekara ta uku da aiken Annabi alaihi salam, sai Allah ya saukar da aya ce fasda'a bima tumar wa arid anil mushrikina. Ka bayyana abin da aka umarce ka, ka kauda kanka ka buran mushrikai, ka damu da su. Annabi alaihi salatu wassalamu tun daga nan lokacin da kuma aka sauka masa da al-mudassir qum fa anzir, to ya ce fa ba kuma zama. Nauyin al'umma na fidda ita daga kangi na rayuwar duniya ya hau kansa, fidda ita daga musifar lahira ya hau kansa. Saboda haka ba ji ba gani Annabi alaihi salatu wassalamu ya shiga wajen isar da wannan sako na Allah subhanahu wata'ala. To yayin da Qurayshawa suka ji wannan kira nasa alaihi salatu wassalamu akan la ilaha illallahu, da suke ganin ya zama tawaye ga gunki, gumaka za ta zama ta tasgaro, gumaka za ta zama ta yi kwantai. To sai suka tashi tsaye akan yadda za su yi ƙoƙari su yaƙe shi. To sun fito da hanyoyi iri daban-daban. Daga ciki akwai izgili. In an gan shi a ce a hazar lazi ba asallahu rasulan, yanzu wannan shi Allah zai rasa wanda zai aiko sai wannan. To a dinga wulakantar da abun. In ya faɗa kuma a ce ma ba gaskiya ya faɗa ba. To an ɗauki wannan mataki suka yi ta yi suna yaɗa shi. Daga nan sai suka fito da mataki na biyu, shine isaratu shubhat. A dinga jeho shubha wanda za a dinga ruɗa mutane a juya gaskiya ta zama ƙarya, ƙarya kuma a bai ta zama gaskiya. Sannan kuma da kuma di'ayat, abubuwa na kiraye-kiraye wanda yake ba na daidai ba. A dinga kira ana cewa ai inna ma yu'allimuhu basharun, mutum ne yake koya masa, balib tarahu bar huwa sha'ir, shi ya kirkiro abinsa kawai, mawaƙi ne. Wani gurin a ce kahinun, wani gurin a ce majnunun, suka ta yi. To wannan ya ce ma mataki ne suka ɗauka ne za su daƙile su kashe ita wannan kira da Annabi alaihi salatu wasalam yake yi. Daga nan sai suka sake kuma ɗaukan wani mataki na yadda za su shiga tsakanin mutane da sauraron Alƙur'ani.
Ya ce kar a yadda, la tasma'u li hadzal qur'ani wal fihi, kar ku saurari wannan qur'anin, ko ka saurare shi zai mallake tunaninku. Kuma sai aka fito da cewa a yi masa kishiya da wato asadirul awwali na irin almara ta mutanen da suka wuce. Akwai Nadr ibn al-Haris, yana daga cikin wanda ya ce ya haddace labaran ƙabilu daban-daban da al'ummai daban-daban, shi ma zai iya zuwa ya dinga karanta wa mutane kamar da Qur'ani yake. Shi ma ya haifar da matsaloli ta hanyar irin wannan abubuwan da ya zo da shi. Sannan bayan wannan da suke ƙoƙarin hana mutane sauraron Alƙur'ani, sun kuma sake ɗaukan wa'yansu matakan a cikin shekara ta huɗu. Kuma shekara guda suke suna wa'yancan, to sai suka ga kuma ba su yi amfani ba. Annabi alaihi salam ya yi tsaya kamar dutse, kuma ƙara azama ike, ƙara amana ike, tsayawa ike, yana kutsawa ko ina. To sai suka ga wannan ba zai yiwu ba. Yara matasa da kuma ba'arin masu kuɗi da kuma bayi sai suka ga suna bin sa. Ya ce to abin da ya kamata a ce mu za su bi, amma kuma sun komo suna bin sa. Don haka ne matakin da za a ɗauka? To sai a ɗauki matakin amfani da ƙarfi, a dinga kama su ana musu uquba. Mus'abu dan Umair radiyallahu anhu dan gata ne a Makka, duk wani samfur na ado da wani sabon yayi a gurinsa ake gani. Amma sai da ta kai Banu Abdiddari sun kama shi sun tsare, ane masa tuƙaƙe na hayaƙi kamar yadda ake wa dabba. Haka suka dinga yi masa irin wannan har zuwa lokacin da Allah ya ba shi sa'a ya fita daga Makka ya tafi Madina wajen yi wa musulunci aiki. Haka akwai Yasir, akwai Sumayya, akwai Ammaru dan Yasir, su ma lokacin bayi ne, iyayen gijinsu suka same su aka dinga yi musu azaba. Yasir ane mara azaba, Sumayya mai ɗakinsa ane mata azaba, ɗansa Ammaru ane masa azaba. Annabi alaihi salamu a gaban idansa yana kallo, kalma ɗaya gaya musu ce sabaran ala Yasir inna maw'idakum aljanna, iyalan Yasir ku yi haƙuri, alƙawarinku aljanna ce za ku shiga. To ita Sumayya a nan aka bubbuga mata mashi a ƙahon zuciya, Allah yi mata rasuwa, ta sai ta zama ita ce farkon shahidi a musulunci gabaki ɗaya. Sannan mai gidanta Yasir shi ma kuma aka kashe shi. Sannan ɗan Ammaru aka farmake shi, azaba ta yi azaba, ana kwanzama ruwan zafi, ana saka fuskan mutum a cikin tafasasshen ruwa, ana kwara masa aka, ana ɗaukan buda a sa shi a wuta zafi a ɗora mutum sai ya taɓa ƙashinsa. Ammaru sai ya ce me kuke so suka faɗa, sai ya faɗi wannan abun. To sai suka ƙyale shi. To nan da ya taho wurin Annabi alaihi na kuka, ya ce na taɓa mutuncinka, amma fa ga abin da ya faru. To sai Ubangiji Annabi alaihi sashi da kansa yana goge masa hawaye da hannunsa mai albarka. Sai Allah ya saukar da aya da ta yi magana cewa ila man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani, wanda aka tilastawa amma zuciyarsa tana cike da imani, wannan babu komai a kansa. Saboda haka Ammaru dan Yasir ba komai yi ba, saboda azaba iji kuma ya ƙoƙarin yadda zai kuɓuta. To wannan cikin abin da suka dinga yi. Akwai Habbabu ibn al-Arat, shi ma haka. Akwai ran da muka ta rude aka dinga dukan bayi, ana musu azaba, ana musu lalas, ana musu hukuma da iri-iri. To har suka kai ga shi Habbabun ya fito a guje, ya zo da Annabi alaihi a gindin Ka'aba a kwance, sai ya daga hannu ya ce da Annabi alaihi ya musu addu'a Allah halaka su. Sai ya ce da su, ci da zuci kuke yi, la yutimmanna Allahu hazal amra, lallai Ubangiji zai cika wannan al'amari, musulunci nan sai ya kai inda zai kai. Hatta yasira rakibu min Sana'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wa zi'ba ala ganamihi. Zai tafi tun daga wato ƙasar Sana'a har zuwa Hadramaut, yana tafiya a ƙasa ko dare ko rana, baya jin tsoron komai sai dai Allah, sai dai kuma ko kura za ta iya kama masa dabba, amma ba wani mutum da zai zo ya kashe shi ko ya masa wata ukuwa ba. Ya ce ba zan muku addu'a ba, haƙuri za ku yi. To yana daga cikin abin da su mutanen Makka suka ɗauka na ukuba yadda za su daƙile musuluncin. To da suka ga wannan shi ma abubuwan sun yi tsauri da yawa, sun yi ƙara turewa wa'yancan suke yi, Sai suka ce to a koma gurin Annabi alaihi salatu wassalamu, shi ma a zo abu ya ta yana za a bullo masa don shi ya samu ya sassauta. Aka zo gurin bafarsa Abu Ɗalib, aka ce masa to mun zo wajen ɗan ɗan uwanka, muna baka shawara ka shawarce shi akan wannan al'amari ya sassauta ko ma ya haƙura ya bari. In sarauta yake so mu sarautar da shi, in shugabanci yake so mu mai da shi shugaba, in dukiya yake so mu masa karo karo mu tara masa kuɗin da ya fi namu, in aure yake so a nemo yadda tafi kowace alfarma da kyau a ƙure shi a bashi. Annabi sai ce shi ba wannan ne a gabansa ba, Allah ne ya aiko shi. In suka faɗi wannan kalma suka yarda da ita, za su samu shugabanci duniya da lahira. To aka yi wannan abin yake. Suka sake komawa ƙarshe suka ga Abu Ɗalib cewa in baka hana shi ba to mu za mu yi maganin al'amarin da kanmu. Shi kuma ya ce duk abin da za a yi sai dai a yi, ba zai bari wani abu ya saba Annabi alaihi salatu wassalamu ba. To bayan an yi wannan sai Quraysha suka ga to ai ya kamata su farwa Annabi alaihi salamu shi kansa, da ba sa taɓa shi sai wa'yancan. To sai aka komo ta kansa alaihi salamu. Daga cikin abin da suka fara masa alaihi salatu wassalam, Abu Jahal ya yi alkawari cewa zai samu wani dutsen da zai ƙi ɗaukuwa, amma zai cicciɓe shi da ƙarfi ya samu, sai Annabi alaihi salam yana sallah zai je jefa masa aka wanda ba zai ɗaga ba. To mutan Quraysha suka je suka taru, aka koma gefe ɗaya ana kallo. Annabi alaihi salam ya taho, su suna shirye-shiryen su, an koma gefe ɗaya. Abu Jahal yana ce yana ta huci. Annabi alaihi salam sai da ya fara sallah, sai aka ce da Abu Jahal to ga fa abin da kai alkawari. Ya ce cibo dutse yana taga taga da shi, sai ga Abu Jahal ya dawo da baya, yana da baya a guje, sai jefar da dutsen yana miƙa hannunsa kai yana karewa. Sai suka ce masa menene? Sai ce ai lokacin da je kusa da shi kawai sai na ga wani raƙumi amale, tun da nake ban taɓa ganin raƙumi mai leɓe irinsa ba, mai dogon wuya irinsa ba, ko ban taɓa ganin garɓeɓen raƙumi kamar sa ba. Yiwo kaina yana nema ya haɗiye ni, shi yasa kuma sai da na jefar da dutsen ma sannan wannan raƙumin ya lafa. Sai Annabi alaihi salam ya ce musu Jibrilu ne, da ya matso da kama shi zai, shi kenan da an gama da shi. To bayan sun wannan ba su dai haƙura ba, sai Ibn Abi Mu'ayt ya ce a ƙoƙari in ya zo yana sallah za su samu su ɗauko mahaifa ta taguwa an ta haihu a ɗora masa. Hakan ku suka yi, aka ɗauko mahaifar taguwa suka ɗora masa alaihi salam, bai ɗago ba saboda kar gurin ya ɓaci. Har sai da iyalinsa suka zo daga gida suka cire masa wannan mahaifa tukunna, sannan ya tashi. To a lokacin ne fa ya addu'a yana cewa Allahumma alayka bi Abi Jahl, alayka bi Umayyah bin Khalaf, alayka bi Utbah bin Abi Mu'ayt. Sai dai lissafa mutum bakwai, an ce dukkaninsu sai da ga wasu a shimfiɗa sharban a lokacin da aka yi Badar. To ya musu wannan addu'ar alayhi salatu wassalam. Sannan in za su yi tafiya ta fatauci ba za su bar shi ba saboda wai zai huta kafin su je su dawo. To sai an turo wani wanda zai masa ashariya da zagi mai meko, wanda mekon da makakin zai zauna a zuciyarsa har su dawo. To shi ma haka suke masa, in za a tafi sai a tura wani ya je masa zagi na fitar arziki. Dan na Abu Lahab ya tura ɗansa Utuba ya ce je masa zagi na fitar arziki. Sai da Utuba ya gama sai ce da shi sallallahu alaika kalban min kilabi, Allah salla maka kare daga kannukansa. Da ya dawo ce da mahaifin ya gama, amma ya gaya mun wata kalma da bai taɓa faɗa ba. Ce me ya faɗa? Ya ce sallallahu alaika kalban min kilabi. Ya ce ai ka halaka, bai taɓa yin addu'a ba ta faɗi. Sai suka tafi, sun je wajen ƙasar Sham, sun sauka a wani guri, sai wani mutum ya zo ya ce halawa in nan baƙi ne, ainihin yadda ka san awaki a gari haka zakoki suke a gurin. Sai Abu Lahab ya tuna wancan kalmar sai ce maza maza a tashi a jijjibga kaya a yi musu kiriga a mai da su dala, amma ɗansa a mai da shi can sama a nan zai kwan. Sai aka kai shi, ana cikin haka kawai sai ga wani zaki yana zuwa, da ya tsalle sai ya kamo wuyan ɗin ya tafi da shi, ya kasance na iso ka ci daman na san ba zai dawo ba. To wannan abin da su Quraishi suke kenan. Sannan daga cikin irin abubuwan da suka dinga yi masa alaihi salamu akwai Ummu Jamil, wadda ake ta Ummu Qabi.
Matar Abu Lahab ɗin takan zo ta dinga neman ƙaya da gaggiya da daddare duk ta zuba a hanyar da Annabi alaihi ke fita. Wannan in ya fito da safe wai zai tattaka. Wani lokacin ta zo ta dinga zubar da wuta a guri, wani lokacin kuma ta je ta ɗauko ɗan makuɗi ta ce za ta zo ta bubbuge baki da shi, sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake karewa. To sun ɗauki wannan matakan. Sannan Abu Lahab akwai 'ya'yansa guda biyu, Utubatu da Utaiba. Ɗaya yana auren Nana Ummu Kulsum yar Annabi alaihi salamu, ɗaya yana auren Nana Ruqayya radiyallahu anhuma. Sai Abu Lahab ya ce to ba zan ƙyale ka ba sai ka saki 'ya'yansa. Shi ma dan a musguna Annabi alaihi salam aka zo aka saki Nana Ummu Kulsum radiyallahu, aka saki Nana Ruqayya radiyallahu anha. Yace to wannan shine abin da za mu yi. To irin abin da suka dinga yi wa Annabi alaihi salatu wassalamu kenan. Sannan bayan wannan sun takura su da kyau, ta kai bayan da za a iya wani abu, sai da Annabi alaihi ya nemi ina za a samu wata cibiya wata ita ne za a iya yin wani aiki wanda zai zama mai amfani. To sai Arkam ibn Abi Arkam ya ce ga gidana. To shine aka je gidan Arkam ibn Abi Arkam, a nan ake wuni a kai dare. Duk wanda yake so zai saci jiki a ɓoye a ɓoye a ɓoye a ɓoye a ɓoye a ɓoye a ɓoye, sai ya samu ya shiga. In ya shiga to ana Annabi alaihi yake koya musu Qur'ani, ana Annabi sallallahu alaihi wasallama yake koyar da su sha'anin addini. Anan in baki suka jo labari suka saɗaɗo suka sando, sai su samu su shiga gidan. Anan za su je yanda Annabi alaihi salam yake. Anan ne wata rana Amr ibn Abasata ya ji labari yana garin su can, shi Balarabe ne a ƙauye, amma Allah ya taimake shi ya ba shi haske, sai ke ganin bai kamata a ce an bauta wa gunki ba. Amma shi ba shi da ilimi, ba shi da hujjar da zai faɗi cewa bai kamata a bauta gunki ba, don haka shi sai ya ƙi ya ja bakinsa ya shiru. To dai ji Annabi alaihi ya bayyana, an kuma zo ana ta balahira, sai ya saɗaɗo izo Maka. Yana bincike sai aka ce masa abin akwai haɗari. Sai na Ali radiyallahu ya samu ya nusar da shi, sai ya shiga gidan ya tadda Annabi alaihi salam ya ce da shi, ni ban yarda da bautar gunki ba, ban ga fa'idar ta ba, amma ba ni da ilimin da zan kafa dalili. To kuma sai na ji an ce kai ka fito ana ta fafata da kai, shi isa na zo. Su waye tare da kai? Sai na sana Abubakar radiyallahu ce ga su ɗa ne. Yuna sai na Bilal radiyallahu ce wannan bawa ne, ce da ɗa da ba ne a guri na duk in kowa ya zo karɓa zai yi. Sai wani ɗan Abasa ta ce to ba na hannunka in maka mubaya'a. Sai ce in dai musulunci ne a yau ba za ka iya ba, wannan halin da muke ciki kai ba za ka iya karɓarsa ba, kuma ka tafi garinku ka zauna, sai ran da ka ji al'amari na ya tabbata to sai ka zo ka musulunta. Shine Amr dan Abasa ta koma garinsu, ya kasa kunne yana jin me yake gudana, me yake gudana, ya tare da taguwarsa dama. Da nan sai ya ji wani suna tafiya suna cewa ai annabin nan ya koma Madina, an je an gabza yaƙi da shi a Badar, ya karya Maka, ya karya manya-manyan Qurayshawa. Sai na ce sai na tashi taguwata sai Madina. To shine ya je riski Annabi alaihi salatu wassalam. Anan Annabi alaihi salam ya bashi musulunci, ya musulunta. To yace to sanar da ni daga cikin abin da Allah ya sanar da kai. To anan Annabi alaihi salam ya dinga yi masa bayanin yadda ake yin sallah, cewa in ka zo alola, in ka wanke fuska, ƙarshen ruwan da zai ɗiga to da zunubin ka zai tafi, in ka wanke hannu haka har zuwa ƙarshe. Sannan kuma ya ce masa ga yadda sallah take, kuma kai ta yi har sai an gai gabar da ba za ka yi ba, rana ta yi gora za ta faɗi, to sai ka faɗi, ba za ka ci gaba da yin sallah ba. To shi ma wannan na shigo da shi ne saboda munasaba kawai. To sannan Annabi alaihi salatu wassalamu ya ci gaba da zama a wannan gidan Arkam ibn Abi Arqam ana koyarwa. To daga nan Qurayshawa suka ga dai abin ba zai yiwu ba, duk matakan da suka ɗauka sun ɗauka. To a shekara ta 7 sai suka yanke cewa a yanke hudda tsakanin Banu Hashim ma gaba ɗaya. Annabi alaihi da zuri'arsa da danginsa har wanda ba su musulunta ba a sa su a ciki, kuma a sa musu takunkumi. An daina saye a gurinsu, an daina sayar musu, an daina aura a hannunsu, an daina auren musu. Kuma aka fidda su daga garin Makka sai su koma Shi'ib Abi Talib. A nan suka je suka zauna da maza da mata da yara da manya. Haka suka zauna a shekara ta 7, a shekara ta 8, a shekara ta 9, sai da aka shekara 3 a wannan halin da ake ciki.
Yara na kuka, babu abinci. Annabi alaihi kuma ya haƙuri, zai iya yin addu'a Ubangiji ya dinga sauko da manni da salwa, zai iya yin addu'a Ubangiji subhanahu wataala ya ka abinci, zai iya yin addu'a komai ma ya wuce, amma bai yi ba alaihi salamu, saboda shi haƙuri tarbiyya ce ake son a yi wa al'umma. Idan an tashi ana kan manufa sai an yi haƙuri. Saboda haka ya hana, bai yi addu'ar bai ci haƙura a haka. Haka suka zauna a cikin wannan shekara 3. Ta kai in aka je aka taɓa aka ji alamar buzu na fata sai a ɗauka a gyara shi za a dafa. Ganyen itace ake ci. Akwai mutum da Abul Buhuturi shi kaɗai ne yake ɗaukan taguwa ko raƙumi ya lafta masa alkama sai ya kora raƙumin cikin Shi'ib Abi Ɗalib ɗin. Su kuma sun gani sun san saƙo ne, sai a durƙusar da raƙumin a sauke alkamar, shikenan sai a koro raƙumin ida sai karɓi raƙuminsa. Abu Jahal ya gani sai ce san wannan ba zai yiwu ba, ya za a yi ya dinga irin wannan? Sai Abu Sufyan ya ce kai Abu Jahal ka kiyaye mu, dan muna wannan gabar da shi ba za ka raba mu da muru'a mutunci ba, ba za ka raba mu da zumunci ba, dole ku ƙyale shi, karimi ne ya silu rahimahu, mutumin kirki ne ke sada zumunci, saboda ka ba abin da za a hana shi. Haka suka zauna a wannan lokaci a cikin Shabi Abi Ɗalib sai da aka shekara 3. To sannan sai Annabi alaihi salam ya ce musu wannan takarda da aka rubuta aka rataya a cikin Ka'aba babu ita, gara ta cinye ta. Sai Abu Lahab Abu Ɗalib ya taso ya samu Quraysha ya ce to wannan takardar ta zalunci babu ita yau. Ce ya zaka ce babu ita? Ce babu, shi wanda kuke wa saboda shi kuka yi mana haka ya bani labari. Aka tafi a fusace da kuma niyyar ƙure a je a gaya abin yake. Shine suka je aka buɗa sai aka tarar gara ta cinye, sai ila bi ismika Allahumma nan kaɗai ne bata ci ba. To dole aka zo aka cire wannan ƙa'ida. Annabi alaihi salatu wassalamu da su Banu Hashim ɗin gabaki ɗaya suka fito. To da Quraishi suka ga wayannan duk bai yi ba, sai suka ce to abin da ya kamata a yi, su je su sami Yahudawa a Madina, su masu ilimi ne suna da makirci, a gaya za a jefa rudani yadda za a tsaye da wannan kira na Annabi alaihi salam. To shine suka naɗa wakilai kamar mutum 3 suka tashi kafa da kafa suka yi tattaki suka je Madina suka sami malaman Yahudawa suka ce ga wannan kira da izo ya dame mu, ku ne ahli kitab muke so ku ba mu hanya da za mu rufe bakinsa. Sai suka ce ai shikenan ma, in kun tashi abu uku za ku tambaye shi, in ya amsa muku to annabi ne, in kuma bai amsa ba mutaqawwilun, kirkira abin sai. Sai suka ce labarin wa'yansu matasa za ka ba mu wanda suka fita masu abin al'ajabi, ka gaya mana yaya lamarinsu yake, ku tambaye shi wannan. Na biyu ku tambaye shi mutumin da ya dinga zaga duniya sai da ya haɗa duniya daga mahudarta zuwa mafaɗar rana, ko da rana da mafaɗarta duk sai da ije, ku gaya muku waye wannan. Na uku ku tambaye shi me ruhi, in ya ansa muku wannan to annabi ne, in ya kasa ansa ba annabi ba ne. Saboda haka suka taho suna munna, ana zuwa suka ce da Annabi alaihi ya ba su labarin matasa waɗanda suka fita suka daɗe al'amarin sai mai ban mamaki. To lokacin sai wahayi kuma ya ɗauke, sai ya ƙware shawa suka fara munna, ai gashin masa tambaya an ƙure shi, muminai kuma hankali ya tashi. To ranar ana wannan sai Allah ya sauka da alhamdulillah allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. To sai zo cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zinnahum hudan. Su matasa ne suka ba da gaskiya da ubangijinsu muka ƙara musu shiriya. Shikenan ya faɗi ga yanda suka yi, ga yanda suka yi, sun fita sun tafi kogo sun zauna. Sai a ƙarshe ce wala bisu fi kafin salasa mi'atin sinina wa zadadu tis'a. Sun shiga cikin kogo sun zauna sun yi bacci sai da suka shekara 300. Sai ce wa zadadu tis'an, amma dai shekara 300 suka yi. Qur'ani ya amfani da kalanda guda biyu ne, da solar calendar da lunar calendar. Ita solar calendar ita ce ta rana rana wadda ake rubuta yanzu a cikin abin nan a ofisoshi da sauransu. Lunar calendar ita ce take lura da kamawar wata. To.
To a tsakaninsu akwai watanni da ake samu da shekaru. Wannan ta wa cikin shekara 300, wannan za ta zama 300 cif, wannan ko za a samu ƙarin tara a kai. Shi yasa ce labisu fi kafin salasa mi'atin sinina wa zadadu tis'a. A solar kalanda 300 suka yi, a lunar kalanda 300 suka yi. Allah an kai lissafin lunar kalanda za a samu kwanaki, wato shekara 9 ta ƙaru akan waccan. To wani ne ya ga ba su labarin wannan dukkan abin da ya faru. To wannan ansa ɗaya ta fito. To sai na biyun shine wanda ya tafi ya zaga duniya. To sai Allah ya ce yasalunaka an zulqarnaini. To sai aka ba su labarin Zulqarnaini da irin abubuwan da yi da duk yanda zaga duniya da ya je ya samu wata dangarma tsakanin mutane da Yajuju wa Majuj. To nan ma ansa ta fita, abin da mutan Makka suke so ba samu ba. To daga nan sai ruhi, sai Allah ya ce yasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Suna tambaye ka akan ruhi, ruhi daga cikin al'amarin Ubangiji yake, ba ku da ilimi sai kankani, saboda haka ba za ku iya karɓar abin da ruhi yake magana ba. Saboda haka aka tsaye da su a iyana. Makircin Yahudawa ya tsaya, ba zai amfani mutan Maka, kuma suka ga wannan ƙofar tasu ta toshe ta wannan abin da suke so su yi na gigita Annabi alaihi ko kuma su tabbatar da cewa addinin nasu da zo ba gaskiya ba ne. To sai da aka samu shekara ta 11, a shekara ta 11 sai Abu Ɗalib ya rasu, wanda shine baffan Annabi alaihi salamu. Duk wata magana shi ake kawowa, shine ke karewa, ba da gaskiya da shi, amma dai kare shi yake, shi ke kula da shi. Qur'ani ce hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu. Sai ya rasu a wannan. Wata faɗa ce bayan kuma wata 2, a wata faɗa aka ce bayan kwana 3, sai na Khadija radiyallahu anha ita ma kuma ta rasu. To wayannan guda biyu da suke ba shi gudunmawa sallallahu sallama so sun rasu duka. Ita na Khadija an ce tun daga ran da mahaifiyar Annabi alaihi salatu wassalamu ta rasu, yana ɗan shekara 6, bai sake samun kwanciyar hankali ya samu nutsuwa ba sai ran da yana auren na Khadija radiyallahu anha. Har zamansa dai a gurin kakansa Abdul Muttalib, da zaman da ya gurin Abu Talib bai samu kwanciyar hankali ba sai da ya aure na Khadija radiyallahu anha. Duk balahirar da ake in baiwa Allah na in ya da gida ta wuce, duk tashin hankalin ya da gida ya wuce, ba zai samu hargowa ba, ba zai samu wata wahala ba. Har shi yasa wata rana yana kogon Hira yana zaune, ta taho za ta kawo masa abinci, da yake ita ce take kai masa abinci da kanta, wata uba baiwa ko bawa ya kai ba. Da ta taho sai malaka Jibrilu izo, sai ce da Annabi alaihi salam, ga Khadija nan tana ƙarƙashin dutse za ta hau, ga irin abincin da za ta kawo maka, in ta zo ka ce mata Allah yana gaishe ta, kuma Jibrilu yana gaishe ta, kuma Allah ce ai mata albishir, Allah ya bata gida a aljanna min qasbin abyad, na farin kara, la nasaba fihi wala sahaba, ba wahala a gidan ko babu hargowa a gidan, babu hayaniya. To shine ya taho Annabi alaihi ce Jibril ya ce Ubangiji yana gaishe ki, sai ta ce Allahu huwa salamu. Sai Jibril na gaishe ki, ta ce ala Jibril salam. Sai Allah ya maki albishir da gida a aljanna na farin kara na zinare ko lu'ulu'i, kuma babu hargowa a cikinsa, babu hayaniya ko ba wahala. To an ce wannan an faɗi cewa farin kara saboda in ana sukuwa shi ake kafawa, duk wanda ya na ɗaya shi ke cire karan. To an nuna cewa Khadija ta tsere wa matan duniya gabaki ɗaya, shi sa aka yi mata wannan alfarmar. Kuma irin abin da cewa Annabi alaihi salam ya shigo gida ba sauran gajiya, ba hayaniya, ba hargowa, shi sa aka ce aljanna nata gidan wata alfarma ce ta daban. Aljanna ba hargowa, amma nata Allah ya masa wani bayani, ya yi masa wani ƙari saboda a yi masa ta goma shi, a mata tukuici akan abin da ta yi wa Annabi alaihi salam. Sannan duk abin da ta mallaka na dukiya radiyallahu anha sai da ta ƙarar da shi a gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan Annabi alaihi yana ji da ita lokacin da mai ɗakinsa Aisha radiyallahu anha ta ce da shi, ya Rasulallahi, Allah kana ta faɗa wata tsohuwa wadda kansa zai yi furfura, ba baƙin gashi a tare da ita, kullum sai koɗa ta kake.
Allah bai musanya maka wacce tafi ta ba? Sai ce wallahi Allah bai musanya min wacce ta. Khadija ta ba da gaskiya da ni lokacin da kowa ya karyata ni. Khadija ta goyi da baya na lokacin da kowa ya kware min baya. Khadija ta ɗauki dukiyarta ta bani lokacin da kowa ya hana ni. Sannan Khadija ita ce duk ta haifi min 'ya'yana. Aisha radiyallahu anha ta ce daga yau ba za ka sake jin na furta wata kalma akan Khadija ba. To yana santa da kyau alayhi salatu wassalamu, ta ba shi gudunmawa. To ita ma bayan kwana 3 ko bayan wata 2 ita ma sai ta rasu. To annan Quraysha suka samu abin da suke so na matsantawa da takurawa da kuma ƙara toshe hanyoyi. To sai aka ambaci shekarar Amul Huzini, shekarar bakin ciki. Amma su fuqaha na sira sun ce ba bakin cikin mutuwar ba ne na mutum biyan, bakin cikin saboda hanyoyin da musulunci yake yaɗuwa an toshe su. Annaba sai bakin ciki da wannan gibin da aka samu, addini ya daina motsawa a wannan gabar da abin ya faru. To yin wannan da irin halin da Annabi alaihi salam ya shiga ciki, babu mataimaki ba goyon baya, sai kowa ya samu dama an yi ca a kansu kuma na toshe hanya. To wannan Ubangiji subhanahu wataala wannan shekara ta 11 sai su to bari nuna maka wane ne kai. Da daddare 27, daren 27 ga watan Rajab a shekara ta 11 da aike, sai Jibril alayhi salam ya zo birnin Makka, ito da samu Annabi alaihi ce zo yau ana gayyata ka a babbar fada. Yana zuwa ya tadda buraka an ajiye ta, ta kalli arewa, daman ita Baitul Maqdis din arewa take da nan. Sai ya ce masa zo ka hau. Shine Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya hau wannan buraka, shine suka yi tafiya zuwa Baitul Maqdis. Suka je Baitul Maqdis aka sauka a nan. Shine Annabi alaihi salatu wassalam ya tadda annabawa alaihi salatu wassalam gaba ɗaya, shine suka wuce ya musu sallah. Kamar yadda Shauki yake cewa al-anbiya'u jami'uhum ahya'un lamma ata Baitul Muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wala'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma. Da ya je Baitul Maqdis da annaba gaba ɗaya alaihi salatu wassalam sun zo, Annabi alaihi salatu wassalam ya sallah, shine liman kuma su ne mamu, wanda wannan naɗi Allah ya masa shine coronation da aka yi masa cewa duk halitta take doron ƙasa shine sama da ita, tunda annaba su ne sama da komai to kuma shine sama da su alayhi salatu wassalam. To a wannan maganar Isra'i din akwai abubuwa a ciki masu ban mamaki. Dan Allah ce da mu linuriyahu min ayatina, mu nuna masa ayoyinmu lokacin da za a tafi da shi. To da ya zo a wannan tafiyar alaihi salatu wassalamu ya ce ya ga wani mutum an buɗe masa taga yana kallon duniya gaba ɗaya, amma abin da yake kallo fitar rawuka, mutuwa. Wani ran in ya fita sai ga ya murmushi ya ce ruhun ɗayyibun kharaja min jasadin ɗayyib, ruhi ne tsatsarka ya fita daga tsatsarkan jiki sai ya farin ciki. Wani kuma in ya gani sai ce ruhun khabis kharaja min jasadin khabis, mummunan rai ya fita daga mummunan ƙazantaccen jiki. Sai Jibril ya ce masa Annabi Adamu ne alayhi salam. Duk wanda zai mutu sai ya gani. In mutumin kirki ne a jikinsa tsatsarka Allah yake bi ba ƙazantar sabo, ruhin tsatsarka ne sai ya farin ciki. In mummuna ne ya miyagun ayyuka sai ya gani. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu sai ya ga waɗansu bakinsu haɓar ko leɓen ya fi na raƙumi kauri, amma suna ɗaukan wuta, wato gudan wuta suna zuba a baki, in suka zuba ta sai ta fita dubura. Wannan fasuwa ya ce su ne masu cin dukiyar marayu. In an mutu an bar yara ƙanana ba su da yadda za su su mamaye dukiyar su cinye. Duk wanda ya shiga kabari haka za a dinga yi masa har tashin alƙiyama. Sai ce sai ya je ga waɗansu su kuma sai ya gansu da ciki rindin rindin, ce taɓa ganin babban ciki irinsa ba. Hanyar da Ali Fir'auna ake koro garkensu da safe a kai su wuta kamar yadda ake kai dabbobi shan ruwa, kuma da yamma ma haka. Sai aka zo aka zaune da su akan hanyar ba su iya tashi ba. Ali Fir'auna yadda ka san raƙuma haka ake kora, haka ta kan za su tabi na tattaka su su wuce, da yamma haka za su wuce.
Wayannan fa sai ce masu cin riba ne, in sun mutu a kabari haka za a dinga musu har tashin alƙiyama. To sannan kuma alayhi salatu wassalamu sai ga waɗansu mata kowace an rataye ta da mamanta kamar ƙugiya. Wayannan fa ce su ne wanda suka yi cikin shege a gidan aure, suka shiga da mijinsu wanda yake ba ɗan halagaushi bai sani ba, in suka shiga kabari haka za a dinga musu. Sannan sai ya ga waɗansu su kuma suna samun nama, nama ne wanda yake mai kyau, yana tilli yana ƙanshi, kuma ga wani can naman ya riɓe yana bashi, amma sun bar wannan mai ƙanshi mai tiririn suna cin wancan mai bashin. Wa'annan fa sai ce su ne wanda suke barin iyalinsu na aure, wanda yake na halak su je su haike wani haramun. In namiji ne zai samu matar da ba ta aure ba, in mace ce ta samu mijin da ba aure ba, yace su ne wa'annan in sun shiga haka ake musu. To wayannan abubuwan ya ta gani alayhi salatu wassalamu a wannan tafiya. Ya ga wani sa yana fitowa, ya fito daga wani dutse, ko yana ta ƙoƙarin cusa kansa ya koma ya kasa. Me ya wannan? Sai ce kalma ce da ɗan adam zai faɗa mummuna, ta zame masa alaƙaƙai, duk yadda za a yi kuɓuta daga sharrin ta ba zai ba. Shine maganin mutum, to in zai faɗi magana ya tauna ya ciza, ya busa ya ciza, domin in ya faɗa ta fita ƙarshe za ta iya yanka wuyansa. Ya ce shi ma ya ga wannan alayhi salatu wassalam. Sai ga waɗansu ko suna yin shuka, suna shukawa take fitowa kuma ta yi kai, ta yi ido, ta yi ƙwari, sai su girbe su sake shuka. Ce wayannan face masu jihadi ne, su ladan su baya yankewa. To haka Annabi alaihi salam ya dinga ganin wayannan abubuwan har kuma suka je Baitul Maqdis. To daga Baitul Maqdis ba an yi sallah, to shine kuma ya hau ya zuwa har Sidratul Muntaha. Da ya je sama ta ɗaya da Jibrilu suka je alaihi salam sama ta ɗaya, kuma sai ya tadda Annabi Adamu alaihi salam, suka gaisa, ya yi masa addu'a, ya tabbatar masa da annabta alaihi salatu wassalam. Sannan ya je sama ta biyu, sai tadda Annabi Isa da Annabi Haya alaihi salatu wassalam, su ma suka yi sallama gare shi, suka masa addu'a, suka tabbatar da annabtarsa. Sannan ya je sama ta uku ya tadda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, nan ma ya masa sallama, ya masa addu'a, ya tabbatar da annabtarsa. A sama ta huɗu suka tadda Annabi Idrisu alaihi salam, nan ma ya masa sallama, ya masa addu'a, ya tabbatar da annabtarsa. To haka haka dai sama ta huɗu, sannan aka je ta biyar kuma ya tadda Annabi Haruna alaihi salam, shi ma ya masa sallama, ya masa addu'a, ya kuma tabbatar masa da annabtarsa. A sama ta shida an tadda Annabi Musa alaihi salamu, shi ma ya masa sallama, ya masa addu'a, ya tabbatar da annabtarsa. A ta bakwai a nan ya tadda Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma daga nan kuma suka wuce har da aka je, wato aka je Sidratul Muntaha. To shi ma aka yi wannan abun, Allah maɗaukakin sarki ya sa ya yi lafiya alayhi salatu wasalam, ya dawo a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya zo Maka. To shine da ya faɗa da safe ga abin da ya faru, sai kuma mutane suka ci ba sai san zancen ba. To a wannan lokacin ne, a wannan Isra'in, daman na da rage magana da zai hau sama, an kawo masa giya da madara, aka ce zaɓa, sai zaɓi madara ya sha, sai ce a sautar fitira, ka zaɓi fitira, al'ummarka ba za ta zo mai shan giya ba. To sai ya karɓa ya sha ya tafi. To a nan aka farlanta sallah. Da ya dawo alayhi salatu wassalamu, ran da yi Isra'in ya dada asuba, to da aka zo kashe gari din a lokacin azahar, to sai Jibril alayhi salam ya zo ya tsayarwa da Annabi alayhi salatu wassalamu lokacin da ake yin sallah ta azahar, kuma yayi sallar. Annabi alayhi salatu wassalam yana ganin Jibril alayhi yana bi shi, kuma Annabi alayhi salatu wassalam sahabbai suna bin sa. Da aka yi sallah azahar aka gama, Jibril ya tafi. Sannan da la'asar ta yi ya dawo, ya zo ya tsaye da lokacin la'asar da yadda ake yin ta alayhi salam. Sannan ya tafi, da rana ta faɗi ya dawo ya tsaye da lokacin da ake yin sallar magariba, aka yi ya yi ta da yadda ake yin ta alayhi salam. Sannan ya tafi, da rana ta dare ya fara shiga ruɗe kuyangi ya ɓata, shi ma malaka Jibril alayhi salam ya dawo ya zo ya faɗi yadda ake sallar isha da lokacinta, kuma ya yi ta, Annabi alaihi salam ya bi. Sannan da alfijir ya keto ya kuma dawo ya tsaye da lokacin sallar asuba.
To wannan kashe garin ranar da aka da daga Isra'i kenan. To kashe garin kashe gari kuma sai ya dawo da azahar. Ranar farko ya yi a farkon lokacin azahar ɗin, rana ta biyun sai a yi lokacin ƙarshe. Sai ya dawo la'asar ita ma a lokacin ƙarshe, magariba ita ma a lokacin ƙarshe, isha ita ma a lokacin ƙarshe, asuba ita ma a lokacin ƙarshe. Sai ya ce masa bi haza umirta, don aka umarce ka. Ita sallah za ta faro daga wannan lokacin ta tafi har wancan. Ita sallah tana daga cikin abin da yake da wajibi ne wujuban muwassa'an, wajibci ne mai yalwa ba kamar azumi ba. Shi azumi wujuban mudayyiq, wajibci ne mai kunci, amma ita sallah mai faɗi ce. Idan lokacin azahar yayi, zaka iya yin azahar raka'a huɗu, zaka iya maimaita raka'a huɗu huɗu har sau 100 lokacin ta bai fita ba. Ita ma la'asar haka. To Jibrilu sai zai faɗi wannan. Misali a ce daga 12:30 zuwa ƙarfe 3:30. To da ya ranar farko kamar 12:30, daga rewa kuma sai zuwa ƙarfe 1 3:30, sai ce to daga nan zuwa nan lokaci ne. Haka ita ma la'asar rana ta biyu ƙarshen ya zo, ta ita ma magariba ƙarshen ya nuna, isha ma ƙarshen ya nuna, asuba ma ƙarshen ya nuna. Shi sa wata rana da wani ya zo ya tambaya Annabi alaihi salam akan lokacin asuba, sai ya masa shiru alaihi salamu. Sai da aka zo asuba din sai ya fito ya asuba da jijjifi da jijjifi cikin sammako duku-duku, sai aka yi sallah. Da aka idar sai mai masa komai ba. Kashe gari sai Annabi alaihi sai da bari gari ya sha kamar rana za ta huɗu, sai aka yi sallar asuba. Yana sallama sai ce aina sa'ilu an waqati salatu subhi, ina mai tambaye lokacin sallar asuba? Sai ce ha ana za ya rasulullah. Sai ce ma baina hazaini waqatun, tsakanin lokacin jiya da na yau shine lokacin sallah. To haka Jibrilu alaihi salam yi. To ina ga wata kila kafin na wuce kamata in dan yi dajiya akan wannan ɗin. Ita sallah so biyar ake yin ta a rana, sannan kai lissafin raka'o'in ta 17 ake a rana. Sauran ibadu ko ba ka suke ba. Azumi sai shekara, haji tsawon rayuwa sau ɗaya ake so. To ita sallah saboda kullum ake yin ta. Sannan shi ko musulunci addini ne na sana'a, bai da zaman kashe wando, yadda da zaman banza ba. Kowa ya kamata ya zama yana da abin yi. To shi san aka tashi kiran sallah ake cewa Allahu akbar ba Allahu Kabiru ba. Abin da kake kai na sana'a ko na wani abu mai daraja ne, amma ga abin da ifi shi wani lokacin ya ajiye ka zo kai sai ka koma. To saboda yawan yinta da ake yi sai aka bata wannan tazarar lokacin, kowanne shine. To akwai abubuwan da in an zo ko a mulki ko a harkar tattalin arziki ko wata sana'a, abin zai tufke idan lokacin sallar ƙurarre ne. To ko wannan abin ya karye ko kuma sallar ita ta mata zama kwantai. To in an samu kai a irin wannan tana da faɗi. In wani mitin kuke yi akwai inda ake so a tsaya, to ku ci gaba. In kuka ci gaba a cikin yalwataccen lokaci kuke, wa'anda ba sa cikin irin wannan su sai su yi akan lokaci wancan, wannan kuma ku ci gaba kafin wannan lokacin ya fita kun gama, to sai ku zo ku yi sallar ku. Duk abin da kuke yi lokacin zai iya yalwata ku. Wannan shi sa Ubangiji ya yalwata ta saboda ta kullun ake. In ba yalwata ta ba sai rayuwa ta karye ta kuntata, abubuwa da dama na ci gaba sai su tsaya. To shi sa aka yi wannan. Shi kuma azumi sai aka yi shi shi ke tankare lokatansa gaba ɗaya daga huɗu alfujir zuwa faɗuwar rana, azumi ɗaya tak yake ɗauka. Shi kuma an yi haka ne saboda a mai da mutum ya zama wani sabon samfur. Me sabon samfur? Ya zama wato samfurin mala'iku wanda ba sa ci, ba sa sha, ba sa saduwa da mace. To shi ma mutum ana son tsawon kwana 30 ko kuma duk lokacin da azumi na nafila zai siffanta da siffan mala'iku ne kawai. Ita kuma haji da aka ce sau ɗaya a shekara a ran mutum, saboda ita kuma a wani muhalli ake yi. Inda za a ce kowa sai ya je kamar yadda ake sallah, to Saudi Arabia ba za ta, gurin da ake na Arfa ba zai iya ɗauke mutane ba, Mina ba za ta iya ɗauke mutane ba, Muzdalifa ba za ta iya ɗauke mutane ba. Saboda haka Ubangiji ya tsara haka ne saboda plan aikin hajjin ya iya ɗaukan jama'a ba tare da kuwa aka ce zai je haji dinga tsammanin ba zai dawo ba. Wannan ɗan taƙaice shine ɗan ƙarin bayanin da nake so zan yi akan ita sallah da ta zama irin wannan. To sannan wayannan Abubuwan da suka faru na Isra'i da Mi'raji wani tankaɗe da reraya ne Allah yi, kuma an yi tanadi ne saboda komawa Madina. Sabon Annabi alaihi salamu wa'anda aka dinga duka, a nemi musu azaba, a kwantar da Bilal akan rairayi mai zafi, a yi masa gashin kuma a ɗauko dutse a ɗora masa a ƙirji, sai rana ta faɗi wannan rairayin ya huce, sannan a ɗaure hannayensa, a kuma ɗaura masa igiya, a ba yaran gari su ringa jansa a guje, amma bai yi gezo ba. Su zo su yi taiwa bayi irin wannan, amma ba sa girgiza. To duka da azaba da ƙona da wuta da yin lalas bai sa su sun razana ba, bai sa sun girgiza ba. To wani abu ne shafi jiki ne. To sai kuma wani abu da yake nuna ƙudura ta Ubangiji. To wannan ƙudura ta Ubangiji subhanahu ta'ala, to sai an yi sa'a mutum zai yarda da ita. In ya karɓe ta yadda, to shikenan ya ci jaraba a waccan kuma ya ci a wannan. To don haka sai ake tafiya da Annabi alaihi salamu a wani ɗan taƙi na dare. Duka abun da ya yi gaba ɗaya alaihi salamu ya komai ya dawo, duk abin da aka yi bai wuce minti 40 ba har ije ya dawo alaihi salatu wassalam. To wannan abun wanda ya yadda to ya ci jarabawa, ya yadda Allah yana da iko, ya yadda ba abin da ba zai iya ba. Shi sa da aka zo ba da kissar ma aya ɗaya ce rak, sai ce subhanallazi asra bi abdi. Kalmar subhana an faɗe ta ne cewa in zaka ji maganar Isra'i ka aje hankalinka gefe ɗaya, shallace tunaninka. Duk abin da mai hankali zai auna ya wuce wannan, kawai kudura ce da iko da isa ake so a nuna a wannan. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ya wannan. Da aka dawo, Abu Jahal ya ce mun samu dama. Duk abin da ake ga sai na Abubakar da ya girgiza yaƙi, to yau dai shi ma zai tawaye. Abu Jahal ya taho a guje, farkon wanda ya fara gamuwa da shi sai na Abubakar da sai ce to yau dai abokin naka na san ba za ka yi da shi ba. Ce menene? Ya ce wai a wannan daren an yi tafiya da shi daga Makka an kai shi Baitul Maqdis, an je ina ya dawo a cikin dare, wannan zai yiwu? Sai ce kada ya faɗa abin da bai faɗa ba, in dai shi ya faɗa to na yadda. Sai Abu Jahal ya tirs. To daga nan ne aka sa masa suna As-Siddiq. To sabai suka karɓa, suka yadda Allah yana da irin wannan. Saboda haka uquba jiki sun ci jarabawa, kuma a wannan ba sun jarabawa, domin yadda da Allah yana iya, to babu abin da ba za su dogara da Allah a kansa ba su. Shi yasa za mu ga yaƙe-yaƙen da suka kutsa, Ubangiji ce zai taimake su, sai suka haƙura, saboda sun san yana da iko kuma ba abin da ba zai iya yi ba subhanahu wata'ala. To wannan shine dalilin yin Isra'i a wannan. To kuma aka farlanta sallah, aka kuma zo da musulmi wani sabon samfur na rayuwa. Me sabon samfur? Shine tsarki. Duniya bata san tsarki ba. In mutum ya je bayan gari ake sha mukewa kamusasa da shi kurin, in yi bawali haka yake zaman sa. Bace in ta yi al'ada ta gama haka jinin al'ada zai bushe mata, idan ta yi biki haka zai bushe mata, in aka yi saduwa tsakanin mace da namiji haka kowa zai sha muge. Sannan ba goge baki, ba yin aswaki. Haka matan wancan zamani kafin zuwa musulunci suka zauna ukuba da mazajensu, suna wari mazajen su matan suna wari, sai dai kuna a biya buƙatar dabba ta fata da fata, amma ba jin daɗi ake ba. Da Annabi alaihi ya zo aka faranta sallah, ce to wanda da ya bawali sai fa ya sa ruwa ya wanke, in ba ruwa sai istijmari, wanda ya bayan gari sai ya sa ruwa ya wanke, idan tufafinsa wani abu ya taba sai an wanke shi. Sannan mace in al'ada ta ɗauke mata ta tsarkake, sannan kuma sai ta yi wanka. Sannan Annabi alaihi ke ta samu firsa mumsika ta tsarkake gurin da jinin ya fita. To duk aka shigo da wannan. Sannan idan an yi saduwa ta aure tsakanin ɗa namiji da ya mace, sai aka ce sai an yi wanka. Annabi sai zo da duniya tsafta, bayan da za a kai sallah sai da wannan tanadi na munajatun za ka gana da Allah subhanahu wataala. Kuma abin ya tawai jage za har yanzu. Shi sa za ga inda musulmi suka taru a guri, ko rufaffe ne gurin ko ba iska, ba za ka doso gurin wari ya maka sallama ba. Amma wanda ba musulmi ba suka taru a guri, kana dosar gurin wari ne zai maka sallama. Su musulmi suna wankan janaba, suna wankan haila, suna wankan biki, sannan suna yin alola, suna kuma tsarki na bayan gari, suna tsarki na boli, sannan kuma suna yin aswaki, suna kurkurar baki.
Duk wata gaba a jikin mutum ba wacce take ɗauke da ƙwayan cuta kamar baki. To amma in an zo an yi wannan aswakin shi kenan. Saboda haka Annabi alaihi ya zo da musulmi na duniya ila yawmil qiyamati wannan gagarumin alheri na sallah da kuma tsarki da ake yi, aka samu wannan. To sai tsallaka kuma wani abin da yake tabbatar da abin da ya jawo sahabbai suka yi haƙuri da wannan duk ukubar da aka yi musu, ba su yi gezo ba, suka zauna. To abu na farko shine al-imani billahi. Sun ba da gaskiya da Allah, sun yarda Allah gaskiya ne. To da ka sun tsaya tsayin daka. Abu na biyu shine alƙiyada, jagorancin Annabi alaihi salam, wanda duk ya ga Annabi alaihi salam baya son ya rabu da shi, ya dinga son ya dafe masa kenan, ya dinga saboda gwanintar jagorancin da kyawawan halaye da kyakkyawar mu'amala da yake alaihi salam ta sa sahabbai ana duka ana musu ukuba, amma kuma suna ɗamfare da shi alaihi salam. Da za a tambayi mutum a ce masa kamar yadda aka yi wa wani daga cikin sabon annabi suka kama shi su ne masa ukuba suna duka, za a je su sare wuyansa. Ce da za a so a ce annabi sai yana wannan mahallin, kai kana gidanka, sai ce a yanzu ma inda nake ba na fatan gaya ta taba shi alayhi salatu wassalam. To yana da cikin abin da ya jawo tabbatar sahabbai ba gudu ba ja da baya. Sai abu na uku shine shi'uri da mas'uliya. Kowanne a cikin siyasan yana da wata mas'uliya, wato akwai responsibility a kansa na cewa shi kansa tubali ne na ginin al'umma, sannan zai taimaki Annabi alaihi. Wannan nauyin da Annabi alaihi salam da shi ba zai yiwu da mutum ɗaya ba, sai kuma an mara masa baya, an jajirce, an haɗi guduma, duk wani ƙalubale sai an karɓe shi, domin saƙon ya isa kowane saƙo da lungu, ya shiga inda ake so, a tsamo mutane daga bala'in da suke ciki na duniya, a kuma tsamo su akan wanda za su tunkara gobe alƙiyama ko a cikin kabari. To wannan ne yasa suke ganin kowace irin wahala za su iya haƙuri, da za su gaza to abin da za su game da shi na sakamako kuma ya fi wannan illa, sai suka yi haƙuri. Sai kuma imani da ranar lahira, sun yadda cewa Allah subhanahu wata'ala zai tashi alƙiyama, zai saka wa kowa da irin abubuwan da ya yi na alheri, wanda ya mugun abu kuma za a saka masa. To sai kuma Ƙur'ani, shi kuma yana sauka da lafazai masu ban mamaki, ga daɗin karantawa, ga daɗin ji a kunne, sannan ga kalmomi da zubi na maganar da shi ba zube ba, shi ba waƙa ba, sannan kuma yana taɓa zukatansu, yana gaya musu cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Kuna ɗauka an halice ku da wasa ne, ba za ku dawo gurin mu ba. Sannan am hasibtum an tadkhulul jannata wala ma yatikum masalul ladzina khalu min qablikum. Kuna so kawai ku shiga aljanna a sanga, irin abin da ya samu al'ummar da suka gabace ku bai same su, bai same ku ku shiga aljanna ba zai yiwu ba. Wa'yansu sun shiga wannan, hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasarullah. Har sai ka annabin da wanda suka ba da gaskiya dai suna cewa taimakon Ubangiji zai zo, sai ina nasarallahi qarib. Yana sauka yana ta nuna musu wannan. Sannan kuma Qur'ani yana ba su kissoshi, ya ɗauko kissa Annabi Yusuf alaihi salam daga farko har ƙarshe, ta mutum ɗaya ce kawai, ana gaya musu irin duk abin da ya same ku a Maka. Annabi Yusuf alaihi ya gamu da wannan, ya yi haƙuri, kuma a ƙarshe Allah ya ɗora shi a kansu. Kuma kun yi haƙuri haka Allah zai ɗora ku a kan wannan, kuma addinin zai tabbata. To yana cikin abin da ya sa addini ya haɓaka, kuma zuciyarsu ta tsaya tsayin daka, suna ta samun cewa za a yi nasara, za a yi nasara, za a yi nasara. Wannan shine. To sai wani matakin kuma Annabi alaihi salamu da ya ga haka, sai kuma je dinga kai kansa gurin kabilun Larabawa da kuma ɗaiɗaiku, yana musu magana akan gafa addini Allah ya aiko ni da shi, za ku samu alheri, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Daga cikin ƙabilar da fara haɗuwa da ita akwai Banu Kalab. Ya gaya musu ga addini, ga irin yadda Allah ya aiko ni, za ku samu kaza, za ku samu kaza. Da suka tashi sai suka ce masu ba su karɓa ba, sai ya haƙura. Sai tafi wajen ƙabila ta biyu, su ne Banu Hanifa. Su kuma ce ba a taɓa samun wanda suka yi annabi sai mummunar amsa irin Banu Hanifa ba. Su ma ya rabu da su alaihi salam. Sai ya je Banu Sa'asa'ata, Banu Amir ibn Sa'sa'a, su ma suka yi karɓa, suka watsa, suka ce ba sa buƙata. To sai aka samu wayansu kuma Ɗaiɗaiku wanda suka zo Allah ya ba da sa'a suka karɓa, ba mutanen Makka ba. Daga ciki akwai Suwaid ibn Samit, shi mutumin Madina ne. Ya haɗu da Annabi alaihi salam, ya bashi addinin musulunci, sai ya ce ya karɓa. Ya koma gida, kafin ya fara kiran mutanensa akwai yaƙi da aka yi tsakanin Ausu da Khazraj, kazamin yaƙi, to shi a nan gurin sai ya rasu. To sai na biyu shine Iyas ibn Mu'az, shi ma sun haɗu da Annabi alaihi salamu, ya bijiran masa da musulunci, ya ga sai ce ni da ƴan uwana na zo, saboda Ausu da Khazraj yaƙi suke gagarumi. To amma kuma Ausu yawansu bai kai na Khazraj ba, naka suka taho Maka don su nemi taimako na Qurayshawa su mara musu baya, zama suna da yawan da za su je su yaƙi Khazraju. To da suka haɗu da Annabi alaihi salatu wassalam, shi Iyas ibn Mu'az, Annabi alaihi salatu bayanin musulunci, sai ya ce ai da ƴan uwana muka zo wajen neman taimako gurin Qurayshawa. Sai ce to ku mu je gurin su. Da suka je, Annabi alaihi ya gaya musu ce Allah ya aiko ni da saƙo, ga yanda ake so a yi ko bauta Allah shi kaɗai, kar ku haɗa bautarsa da wani abu, an tsaye da sallah, dai ya lissafa musu abubuwa irin wannan. Sai shi Iyas ibn Mu'az sai ce wannan ku abin ai gaskiya ne. Sai Abul Jasir ya ɗebi turɓaya cikin hannu sai watsawa Iyas a fuska, ce rabu da mu, ba wannan ya kama mu, haɗin kai muka zo mu nemi bayan goyon bayan Quraysha. Sai Iyas ya shiru, sai kuma abin nasu ya kare, ba a samu goma, suka koma. To shi kuma ana zuwa kafin ya fara yada addini sai ajali. Kamar sun ce kalmar da ta dinga fita daga bakinsa shine Allahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, da aka yi cika, sai suka ce sun yadda ya mutu mumini. To bayan an yi haka kuma labari yana ɗan kaiwa, sai Abu Zarr Gifari. Sai Abu Zarr Gifari gaban su Gifaru kusa da Madina ne, suna ƙauyukan Madina. Ya ji labari shi ma ya su kwano ya taho ya zo Maka. Da ya zo Maka yana haika yana duba duba, sai na Ali ya ce hala baƙo ne, hala wani abu ne ya zo da kai. To yana masa inki, sai ce i, sai ce to zan yi tafiya, in ka ga na tafi ka biyo ni, ka ga na tsaya kai ma tsaya kai, kamar ba tare muke ba. In ka gane wuf na faɗa wani gida, kai ma kai ka faɗa. To da haka suka je haɗu da Annabi alaihi salam, sai aka yi sa'a shi ma ya musulunta. Sai ce shi sai ya fita ya faɗi musuluncinsa a garin Maka, ko me za a yi. Ya fita ya kalmar shahada, suka dinga dukansa, sai da ya fita daga hayyacin suka fara majini. Sai na Abbas radiyallahu anhu ya zo ya ce masa kun san Gifaru mayaka ne, masu kai hari ne, kuma fataken ku ta garin su suke bi, wallahi ku kashe wannan kun bar bi ta gurin su, in ba ka ba za su kashe kasuwancin ku. Sai nan suka ƙyale shi ya koma gida. To ana wannan sai Dufail ibn Amr Dausi, shi ko mutumin Dausi ne ƙasar Yaman, shi ma ya taho ya zo ya haɗu da Annabi alaihi, ya bi ya bi ya bi, sai ya ga gaskiya sai ya karɓa. Sai ce ina so zan tafi gurin mutane na in kiransu zuwa ga addini, amma ba ni wata alama da za ta ba da gaskiya ta shaida ta. Sai Annabi alaihi ya masa addu'a, sai wani haske a goshinsa kamar cocila fau. Sai ce a'a ya Rasulullah, in naje sai su shi'umantar da ni, hasken ya zama a sandata. Sai Annabi ce hasken koma sandarsa. Da ya je kawai yana haka sai sandar ta kama haske. Da ya je suka yi masa dukan kawo wuka, ya ce ba wanda ba zai karɓi wannan ba. Da ya suka yi masa duka sai ya juyo ya da daga hannu, sallam ya Rasulullah, huɗu ala Aus Daus, ima Daus addu'a Allah halaka su. Sai suka doke ni wannan addini suka yi karɓa. Sai Annabi alaihi ya daga hannu ya dariya, ya ce Allahumma hadi Dausan, Allah ka shiri Dausu. Sai ranar kai bara sai gashi ya zo da su gaba ɗaya, duk sun musulunta ɗin kuma a hannunsa, Amr ibn Dufail Dausi. To sai kuma Dimadu al-Azdi, shi kuma Dimadu al-Azdi shi ma mutumin Azdi ne, akwai Azdi Shanu'ata, yana yin magunguna. Sai ji ana ce Annabi sama yana da jununi, yana da kace, ce aje nuna mun mutumin nan, in akwai buƙata in taimake shi sai na taimake shi ai. Sai ya zo ya sa da Annabi alaihi salam, ya ji maganganun, sai ce wani babu zancen hauka. Sai ce ga yamun abin da kake ɗauke da shi. To kalmar da ta firgita shi ita ce man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lah. Sai ce ban taba jin kalma mai nauyi mai ma'ana irin wannan ba. Hati duka ubayak, ba na ninka maka mubaya'a. To shine ya karɓa, Annabi alaihi salam ya bashi hannu, shine ya masa mubaya'a, shi ma ya musulunta. To daga nan ne kuma Sai abubuwa suka miƙe. To anan ne kuma za a zo magana inda hijira za ta taso. To ina ga anan ne ya kamata na sa aya, sannan sai mu zo a shekara ta 11 aka haɗu da su har shekara ta biyu ta 12 har zo ta 13 wanda aka shirya yadda a koma Madina din. Ina ga anan ya kamata mu sa aya. Allah ya shirye da mu, Allah madaukakin sarki ya sa mu amfana, Allah ta fa mana albarkar sallama, Allah ya ba mu fahimta makatarciya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. To ita a tsari na tattali na tattalin arziki na musulunci shi ya haramta riba, kuma riba iri biyu ce. Akwai riban nasi'a, akwai ribar fadli. Riban nasi'a ita ce ta jinkiri wadda take shiga cikin rancen kuɗi. Ribar fadli ita ce ta musaya, kamar gero da gero, dawa da dawa, kamar nama na kaza da na zabo. Irin wannan za a yi musaya, a ba da gero kwano 5, a ba da maiwa kwano 4. To ba za a yi haka ba. Kowane in dai dangi ɗaya ne to sai dai a yi daidai wa daida, kuma yadan biyadin, hannu da hannu, hannun kuturu da makaho. In ba haka ba sai dai kowa ya sai na wani. Ita kuma ribar nisa ita ce ta jinkiri, don mutum zai ba da rancen kuɗi, a asalin rancen kuma ya shar'anta sai an ƙara masa lokacin biya. Ya ba da naira miliyan 1, in an dawo kuma za a ba shi miliyan 1 da dubu 100 misali, ko da kwata. A sharaɗin ƙa'idar akwai wannan, to wannan riba ta shiga a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda shi rance saboda Allah ake ba da shi, kuma don taimako ake yi. Duk wanda zaka ba wa rance zaka ba shi ne saboda Allah, Allah zai baka lada fiye da na sadaka in ka ba mutum rance ba tare da ruwa ba. Sannan in lokaci yayi sai ya biya, in lokaci ya ba shi da halin biya to sai a ɗan ɗaga masa ƙafa, sai kuma mala'iku su dinga masa addu'a Allah ya hore masa abin da zai biya. To wannan ita ce shari'a. In lokacin biya yana da damar biya ya ƙi, to ya zama azzalimi a gurin shari'ar musulunci. Sannan in ya mutu da bashin bai biya ba, to ba zai kwanta a kabarinsa ba. Wannan ita ce riba ta rance da ake yi. Saboda haka shi bambancin riba da riba, ita riba akwai abu guda uku a cikinta. Abu na farko hannun jari, abu na biyu ƙwarewar ɗan kasuwa, wadda in ya kalli wannan zai ga cewa in aka saye shi za a iya sai da za a ci riba a samu kaza. Sannan na uku zai saya ya jiran wanda zai zo ya siya. To duk abin da yake akwai wannan, to kasuwanci ne, abin da aka saya aka samu ya zama halali. Amma mutum kawai bukata ta kamo shi kawai ya ce ga kuɗi ina so zan biya bukata, a bashi kuma ce sai ya ƙara wani abu, to riba ta shiga. Allah baya son wannan. Kuma in mutum yayi wannan ya zama ya shiga yaƙi da Allah subhanahu wataala. Domin Ubangiji subhanahu wataala cewa yi ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya kuma su imani ku ji tsoron Allah, ku bar abin da ya shafi riba in ku mu'mine ne. Fa in lam tafa'alu, idan ba ku ji ba kun yi aiki da wannan, fa azanu bi harbin minallahi wa rasuli, to ku sanar da duniya cewa akwai yaƙi an shiga daga Allah da manzansa, za a ci gaba da fafatawa, za a ci gaba da yaƙi. Fa azanu bi harbin minallahi wa rasuli. Amma in kuka tuba, falakum ru'usu amwalikum, sai da muku da uwar kuɗin ku wannan ƙarin ban da shi. To abinda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yanke kenan, cewa idan aka zo tun da ya ambaci abin yaƙi, yaƙi kuwa yana da waɗansu siffofi. Na farko dai, in ana yaƙi to babu sauran zaman lafiya. Sannan ana yaƙi rawuka za su dinga tafiya. Sannan ana yaƙi tattalin arziki ba zai ci gaba ba. In ana yaƙi nutsuwa babu ita, mulki ma ba tafiya zai yi ba, mutunci zai tafi. Duk wani abu da ɗan adam ya sani in ana yaƙi zai tafi. Saboda haka muddar ana amfani da riba, to Ubangiji zai janye wa mutane komai, kowa zai zama cikin gaƙin ga koma. Sannan kiyama ta tashi, sai bayan an haɗa a filin kiyama an taru, mala'ikun sama ta ɗaya sun sauko 10,000 za su kewa mutane, sama ta biyu 20, sama ta uku 30, sama ta huɗu 40, sama ta biyar 50, sama ta shida 60, sama ta bakwai 70. Sannan an zo da rana daidai da kawuna, sai Ubangiji ce ina masu huɗa da riba su zo yau, lokacin yaƙin su da Allah ya yi, sai zo su yi yaƙin da Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa wannan abu ne mai haɗarin gaske, saboda yaƙi da Allah ba zai yiwu ba. To wannan ina jan hankalinmu akan mu kula da wannan al'amari na Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma ita riba, duk abin da Allah ya hana ba wanda ya fi ƙi irinta. Fashi Allah ya yi masa hukunce-hukuncen da za a yi, zina ya yanke mata hukuncin da za a yi, kisan kai ya faɗi abin da za a yi, sata ya faɗi abin da za a yi, amma riba bai faɗa ba. Malamai suka ce saboda duk wani horo na duniya ta shallake shi, sai dai in aka je Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji kiyaye ranar za ku koma ga Allah. Jahannama ita ce take da aji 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 na masu riba, amma ba doka ta duniya ba. Saboda haka mai hankali da imani sai ya kiyaye ta. Allah ya bi ta a hankali a hankali da ya ko Annabi alaihi har sai da aka zo shekara ta 10 ta hijira a filin Arfa, sannan Annabi sai ya gama soke ta gabaki ɗaya. Ayoyi suka sauka a suratul Baqara, Allah ya soke ta. Allah ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.